Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Kar ku manta ku danna subscribe, daga nan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura sabbin bidiyoyinmu.
Wani ɗan ficaccen ɗan gwagwarmaya mai kare haƙƙin jama'a, Muhammad Lawal Gusau, ya shigar da kara a gaban kotun tarayya da ke Abuja da sunan kare haƙƙin Maryam Booth. Muhammad Lawal Gusau ya kai ƙarar Ibrahim Rufai, wanda aka fi sani da Diesel, kotu ne bisa zargin da ake yi masa da laifin yaɗa bidiyon budurwar wanda aka fi sani da Maryam Booth. Lawal Gusau ya shigar da kara ne a kotun tarayya da ke zamanta a garin Kaduna. Tururuwar Kannywood ta zargi Ibrahim Rufai da laifin ɗaukar wannan bidiyon wanda kuma ya wallafa a kan yanar gizo. Lauyan Maryam Booth ya buƙaci kotu da ya sa Ibrahim Rufai ya biya kimanin miliyan 10 a sakamakon ta'addin da ya yi, tare da fitowa ya ba da haƙuri a gidajen jaridu guda uku. Fitacciyar jaruman nan ta shaida wa lauyanta cewa wannan tonon sililin da aka yi mata ta janyo mata cin mutunci a tsakanin al'umma da ma kasuwancin da take yi. Sakamakon yin wannan bayanin, mutane suka gamsu da abin da jarumar ke cewa wannan ba abu ne da ya kamata a bar shi ya tafi a banza ba. A nan muka kawo ƙarshen labaranmu. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun daura sabbin bidiyoyinmu.